أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zuwa ga al'umman jam'iyya, jama'a barkanmu da warhaka. Yau Asabar, kamar yadda muka saba, mukan karanto labarai na jam'iyya. Gaisuwa ta musamman zuwa ga malumanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma muna gaida shek malaminmu a Shek Fudail daga Kuwait. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya sa muna littafi mai suna Arba'unan Nabawi tun shekara dai da baya kenan. Shekaran jiya insha Allah Alhamis muka gama wannan littafi. Barakallahu fik malam, Allah ya saka da alkhairi. Saboda shi masu buƙata wannan karatun tun daga farko hadisi zuwa ƙarshen sa da harshen Dandanci, za ku samu sa a ƙarƙashin sunan nan na Association of Hidaya a kan YouTube da Facebook. Za mu tattara duka insha Allah, za ku yi ku saurare shi a wurin. Da haka zuwa gaba kuma malam zai bullo muna da wata shiri kuma daban insha Allah. Kamar yadda kuka sani, ana nan ana karantar da Bulughul Maram da wayansu littattafai daban-daban, kowane malami da irin littafin da yake karantarwa. To littafi na Arba'una Nabawi an gama ta insha Allah, kuma za a ɗauki wata kuma daban insha Allah. Al'umman jami'a, Allah ya saka ma maluman mu ga alkhairi. Da haka kuma muka ba da labari cewa Sheikh malamin mu a Sheikh Bilal Gota da ƙasar Masar, malam ya kusan shekaru 7, 6 yake wurin yana karatu. To malam ya gama da karatunsa, yanzu zai koma ta gida. Kamar yadda muka ba ku labari, ya samu duk diploman da malam ke buƙata. Da haka Atani mai zuwa 15 ga wani wata shine malam zai sallame wannan kasa zuwa ga iyalinsa, Allah ya kai sa lafiya. Akan haka jama'a, ran Lahadin da ya wuce mun turo muku hotoci da bidiyo na tafiyan da shi shugaban jagoran tafiyan Jam'iyyatul Hidaya, duk ayyukan da muke yi a Sheikh Salis da shugaban jam'iyya da wayanda suka yi tafiyan tare da su, sun je wata alkarya suka musuluntar da dukansu. Gabanin su yi wannan tafiya sun riƙa wasu kaya da bayan Allah daga Holland, daga Belgium, daga Italy suka aika, aka je aka raba musu. Allah ya saka ma wannan bayan Allah da alkhairi. Da haka kuma labarin da muka samu, akwai wata kauye kuma da haka su ma sun tattara kansu suna son su musulunta. Babu shakka zuwa kwanuka kadan malumanmu za su yi wannan tafiya kuma. Allah madaukakin sarki ya karɓa wannan ayyuka alkhairi da jama'a suka yi. Bayan haka da suka dawo gida, shi suka sake tafiya zuwa ga yarin da muka kai ta hospital domin ba ta da lafiyar idonta. To aka yi mata aiki kwanakin baya ko watannin baya da muka shaida muku. To da tsammanin su shekaran jiya da suka je nan za su dawo da yariya gida. To da suka je kuma an nuna cewa har wa yau yariya akwai kurji tare da ita tukuna. So shi an yi hankura har dai kurjin ya kare, an ba su cewa sati 3 insha Allah. Da haka muna fata daga nan zuwa sati 3 yariya za ta samu lafiya don mu sallame su insha Allah. Alkhairi Allah ya saka ma dukkan masu taimaka kan wannan hanya. Tare da su akwai shugaban ma tafiyar da jam'iyya ke yin ga mahajjata ya masu umra a Sheikh Buryani, Allah ya saka mai da alkhairi. Kenan muna sake tunasar da jama'a cewa tun lokaci bai ke ba, kowa ku ya sani cewa duk wanda ke son tafiyar hajji ko umra yakan iya bi a ƙarƙashin Jam'iyyatul Hidaya yayi wannan tafiya. Yin ga haka yana jawo ma shi ma jam'iyya wata alfarma ne sosai, saboda shi ana baku labari wanda ke son ya kai wata ne ko wani ne da hajji ko umra yakan iya ya biyo Jam'iyyatul Hidaya. Muna wannan tafiya, wancan shekara mun yi tafiya da mutane haka, har ma alkawari da mu da su muke da shi cewa akwai adadin mutane da muka zo da shi, mu ma akan sunan Jam'iyyatul Hidaya za a ba mu kujera kan adadin da muka zo da shi. To wancan shekara ba mu kai wannan adadi ba, saboda shi kowane kan mutum ɗaya akwai kuɗin da ake ba jam'iyya. Wannan kuɗi idan za mu tuna, shekaran jiya mun doka wata aiki a wurin gina gidan na marayu, muna gina wani babban rijiya. To da wannan kuɗi muka doki muka soma wannan aiki da shi. Saboda shi yin ku haka, kawo mutum ya yi tafiya da sunan jam'iyya zuwa haji yana jawo babban Alkhairi ga jam'iyya kuma. Bayan Allah, kar ku manta da haka. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi. To a wannan tafiya na farkon da suka yi zuwa alkaryar da aka musuluntar da su, bayan raba musu kayan, su ma sun nemi jam'iyya ya taimake su don suna cikin matsala na rashin ruwa. To akan haka jam'iyya ya bayyana cewa kamar duk da yake muna ta fama mu gina ma wayancan masallaci, to za mu doka kuma mu soma gina ma wanda kuma rijiya, sa'an nan mu zo kan su ma nasu masallaci. Kenan a halin yanzu muna da bashi, muna da bukatar gina masallatai guda biyu, sa'an nan da rijiya daya. To shekaran jiya mun bayyana muku haka, alhamdulillah, akwai wani bawan Allah da jinsa haka bai ma tambaye mu ba, a baya yana da numban konto na, shi ya turo mini kusan rabin kudin da ake bukatar a yi wannan aiki. To bayan haka sa'an nan ya kira ni yake ce, "Malam, wannan rijiyar da kuke so a gina nawa ne?" To akan shi muka ce mai mun saba gina su, muna gina ne da 600 na kudin sefa, kenan 1000 euro ko kuwa 1000 euro kenan. To wannan bawan Allah ya riga ya turo mini 500 euro, shine 500 euro. To da haka Allah ya saka mai da alkhairi. Zuwa washe gari wata bauya Allah kuma da mai gidanta su ma suka turo wannan daidai kudin nan da zai yi wannan aiki, su ma suka ce ana so, suna so a gina musu wannan rijiya da sunansu. Da haka alhamdulillah, bayan Allah suna nan suna ta kokowa samun tsira ranar tashin kiyama. Allah ya tsira da mu da ku duka gaba ɗaya. Da haka jama'a, wannan rijiyar da muka bukace wa wayansu bayan Allah sun riga sun fito don a gina musu wannan rijiya. To bayan haka ana bukatar masallaci, kamar yadda muka sanar da ku, wanda suka musuluntar gabanin wayan ga, muna nan muna shirin gina musu masallaci. Bayan Allah suna nan suna ba da taimakayyansu. A halin yanzu haka muna da sama da miliyan 1 na sefa, muna buƙata kuma sama da miliyan 4 insha Allah. Bayan Allah ku taimaka. Na bisa ga haka za mu tsaya nan mu karanto kudaden da suka shiga hannun jam'iyya a wayan kwanuka daga kasan Germany. Wata baiwar Allah da ke ansar mana kudi daga Hamburg, muni kenan, a wurin ta mun samu wata baiwar, ai wani bawan Allah ya bada 20 euro, 20 euro zuwa ga taimakayya na jam'iyya. Wani bawan Allah kuma ya bada 10 euro, 10 euro kenan zuwa ga jam'iyya. Wata baiwar Allah ta bada 10 euro, 10 euro zuwa ga jam'iyya. Allah ya saka ma dukkan su alkhairi. Daga Oberhausen wani bawan Allah mai suna Ali ya bada 50 euro, 50 euro kenan, yake cewa 25 euro, 25 euro credit maluma, a taimake maluma da shi, Allah ya saka ma da alkhairi. Yake cewa 10 euro, 10 euro zuwa ga wata program da jam'iyya ke yi, wanda ta ci wannan program ta ba da 10 euro, 10 euro a bata jazayanta. Don wannan program da 10 euro ke aje, saboda shi kudin sa zai kara kan wanda jam'iyya ya aje. Wannan program sunanta Bacinin Nasuba, yani program da ake yi ta kan zamantakewa na aure, yadda aure zai yi kyau. To wannan program ana yin shi kowane Lahadi bayan karfe 3 da yaren Dandanci insha Allah. Ya ce ya bada 50 euro, 10 euro kuma ga wanda ya ci musabaka insha Allah. Allah ya saka mai da alkhairi. Wata matan sunna daga Oberhausen, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bauye Allah sun ba da 100 euro, 100 euro zuwa ga ayyukan na jam'iyya insha Allah. Za mu sa musu shi a cikin gina rijiya ko na masallacin gan da jam'iyya zai dauka nauyin sa bi idnillah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya aje ku lafiya, Allah hada hankulan ku. Ubangiji Allah, wuri da kuke fidda wanga arziki, Allah ya maida muku da dubbansa. Daga wani bawan Allah daga Berlin, Bilal Keke, shi ma ya ba da 20 euro, 20 euro, cewa rafaninsa ya koma ga Allah da sunan wannan rafani ne a sa mai cikin babban rijiyar da muke ginawa a kan filin nan na gidan marayu, a sa mai shi a cikin. Allah ya kai ladan gare sa. Daga wata bauya Allah mai sunan Wazariya da ta ci program nan da muke ce muku karantarwa na zamantakewan aure kenan. To wannan wanda ta ci kudin nan da za a bata, aka ya ce kudin a doki a sa mai cikin aikin masallaci. To insha Allah karba mata, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Daga wata bauya Allah kuma daga Italy, na'am, ta ba da 25 euro. Su uku ne suka ba da wannan kudi, 25 euro, suka ce 50 euro, 10 euro zuwa ga credit maluma, 10 euro, 10 euro kenan ga aiki na rijiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga malamin mu shugaban ayyukan na jam'iyya wanda suke ba da kuɗi wurin, wani bawan Allah kuma ya ba da 10,000 sefa, 10,000 sefa, Allah ya saka mai da alkhairi. Wani bawan Allah da ƙasar Cotonou shi ma ya ba da 5,000 sefa, 5,000 sefa, Allah ya saka mai da alkhairi. Daga Algeria wani bawan Allah ya ba da 5,000 sefa, Allah ya saka mai da alkhairi. Sa'annan wani bawan Allah da nake gaya muku shi ma ya ba da 500 euro, 500 euro kenan, Allah ya saka mai da alkhairi ga aiki na rijiya. Wanda bawan bauyan Allah kuma da mai gidan da su ma sun ba da 1,000 euro, 1,000 euro zuwa ga aikin na rijiya. Akan haka bayan Allah, wayannan mun sa aka iya bayan haka maimako mu gina rijiya mu taya shi ga mun doka rijiya da masallaci gaba ɗaya. Sa'an kuma akwai wata rijiya kuma a garin nan suna buƙatar sama da rijiya, yakan yiwa insha Allah daga nan zuwa kwanuka kadan, mai yiwa daga Atani zuwa za mu soma nuna muku aiki ayyukan na rijiyan kuma za su tashi insha Allah. Bayan mun gama wannan mu duba masallacin kuma mu soma aikinsa. Bayan Allah ku taimaka, ku sani cewa kuma muna nan gidan nan na marayu halwa yana buƙatar taimakon ku. Allah ya taimaka mu, Allah ya taimaka ku, ku taimake wayanda bayan Allah na masu buƙatar da. Bayan Allah na jam'iyyar Hidaya nan za mu sai da labarai na jam'iyya, da fatan kowa muna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.